كريم الذي أكرمنا الله بكرمه وعزنا الله بعزته، شفيق الورى، فخر المتقين محمد. إلهي فصل وسلم على سقف الرسالة محمد، وهو عقد الإيمان محمد، فهو شرط الإيمان وركن الإيمان. أعني إذن الله الأعلى بلا تواني ولا ريب، مختار من الله، مجتبى من الله، ولا شك ولا ريب أن الله اختار محمدا بين الأخيار كلها. يا ربنا يا إلهنا، إنك تصلي وتسلم على حبيبك محمد، وتمحو السيئات ببركة محمد، وتكفر الذنوب بحرمة محمد، وترفع الدرجات بعز محمد. نسألك صلاة الذي لا بداية له ولا نهاية له، أعني صلاة الأولين والآخرين، أو أعني بداية لا بداية له، يكون أزلية وأبدية، فيكون على سيد الأولين والآخرين محمد. يا إلهنا جمع جمعا من الصلاة والسلام على سليم عن كل عيب. يا إلهنا جمع صلاة وسلاما وأدرا على أمير المتقين محمد رسول الله. فصل اللهم على زكي الإرفان، فصل اللهم على طاهر الجنان، فصل اللهم على رفيع الدرجات، فصل اللهم على حسين اللباس، فصل اللهم على حسن المحسن. يا إلهنا فصل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علمك صلاة دائمة بدوام ملك الله أرحم الراحمين. فصل وسلم على الفاتح لما أغلق ذي القدر والمقدار محمد، والخاتم لما سبق ذي الجاه والفخر محمد، ناصر الحق بالحق محمد، من أقام راية الله الأعلى بدون إتواج، هو الهادي إلى صراطك المستقيم. صلاة يؤم آله وأصحابه حق قدر محمد عندك ومقدار محمد عندك العظيم يا مولى الموالي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا بنبي الذي لا خلاق وما كنا على أي شيء. يا ربنا فانظرنا بنظر الأحباب ببركة من هو الشيخ محمد رسول الله. Yan uwa, Ubangiji muke ta roƙa ɗumin daraja da daraja da albarka, cuɗanyayya da ƙauna da ƙarin matsayi ga wanda Allah ya cuɗanya ƙauna tasa cikin ƙaunarsa, sannan ya har ya haɗe binsa a bisa binsa, maɗayancin da Allah ya ɗayanta shi da ɗayantuwa, ya ƙi halittar kishiya gare shi, ya ƙi ba shi kini, ya gagara a ce ya yi kafaɗa da kafaɗa da wani fifitaccen da in ana siffanta shi shiru ake, ba a cewa ga kamatarsa a kyan hali ko ɗabi'a, a siffar tsayuwa ko a kyan ɗabi'a. Kawwamamman annabi wanda Allah ya keɓance shi cikin annabawa, cikakken manzo wanda Allah ya girmama shi da manzantakar da bai ba wa kowa ba, keɓantacce a cikin halitta. Gashi dai mahaluki ne, amma ya bambanta da dukkan mahaluki. Gashi ƙagarsa Allah ya yi, amma babu wani ƙagagge da i kama da shi Muhammadu Rasulullah, ko a suna ko a kama, a kan siffa ko a halaye, a cikar daraja ko cikar muƙami, a kusanci ko a daraja, a wajen muƙami ko cikar tsarki, abin Allah ko a bautar Allah, a sanin Allah ko kuma faifaye kusanci da Ubangiji, a wajen kira ko amsa kira, a wajen bin Allah ko a sa a bi Allah, a wajen girmama Ubangiji ko a sa a girmama Allah, a wajen iya faɗar Allah ko kuma isa a faɗa Allah. An abdu Muhammadu Rasulullah ba shi da ɗabi'u. Wannan mai girman aka bamu buɗe baki a kansa sai ya wajibta, yin shiru sai ya haramta. Mafi darajar mai daraja ne, duk wani hargitsatse annabi ne yake tsamo shi, duk wani mai tsatse yana nutsuwa ne saboda Muhammadin Rasulullah.
A haka ike duk wanda ibar manzan Allah wallahi bala'i yake. Gama tunani, duk wanda ibar annabi wallahi bala'i yake. Wanda isa ma annabi kuma ba shi da kaico. Kamar ya duk auradu da ake yi don kusanci da manzan Allah ake. In kana yi ne don shiga aljanna, to babu mai shiga aljanna sai dai in ya raka annabi. Duk karatun da kake yi don ka taya annabi aiki, babu wani mai ilimi da yake cin gashin kansa sai dai ita ya annabi aiki a cikin al'umma ta sa. In dan adalci kake yi, to duk adalcinka sai dai kai koyi da manzan Allah. Da duk abin da Allah ya kaga babu adali kamar mai gida Muhammadu Rasulullah. Dan kwadan taraki ne kake neman kusanci da Allah, to ga matarakinka ko ƙofar gidan Allah baka zo ba. Dan shi fa kana qaba qausai ne au adana. Shi da Ubangiji ya fi gaban ka ɗauki ruwan zartsi da na daɗi ka cuɗa, ko ka sirka ruwan zafi da na sanyi, ya zai bambanto? Au adana ya fi haka ma kusanci. Ba a imani sai da shi, ba a shiga musulunci sai da shi, ba a kanta Qur'ani sai da shi, ba a biya hadisi sai nasa, ba a ibada sai koyi da shi, ba a faɗa daidai sai faɗin ya nasa, ba a bin Allah sai da shi, ba a ganin girman Allah sai da shi, ba a san Allah sai da shi, ba a samun yardar Allah sai da shi, babu izzar Allah sai da shi. Allah baya gafara sai san dan saboda shi, baya tara kowa sai dan shi, baya kallon kowa sai dan saboda shi, baya ambaton kowa sai dan saboda shi. Ba ɗayan da zaka faɗa kowa ya Allah ya faɗe ka ba Muhammadin Rasulullah. So ɗaya kake faɗarsa sai Allah ya faɗe ka sau 10. So ɗaya kake cewa Allah ya ƙara mai girma shine salati, Allah kai sai ya baka girman sau 10. So ɗaya kake yayin sa Allah ya kare ka shiga wutar jahannama. So ɗaya kake juya masa baya har abada Allah ne ba kallon rahama. Ba a haɗa shi da kowa. Ka farka, ka farka. Uwa kamar Aminatu ba a yi ba, wallahi ba za a yi ba, wallahi ba za a yi ba. Tun farkon duniya har zuwa kanta ba wata ta haifi kamar manzon Allah. Har duniya ta nade ba za a haifi kamar ka ba ya mai gida Muhammadu Rasulullah. Uba ka Abdullahi ma khuliq wa lam yukhlaq abada. Uba kamar Sayyidi Abdullahi ba ai ba. Don ku gama lissafinka shi baban annabi ne. Baban annabi. Shi baban annabi ne. Waye kuma baban annabi? Babu. Babu. Ne. Kuma tun farkon duniya har zuwa ga annabi ba a yi mashariki ba. Shi sa kaji Allah na rantsuwa da shi. Allah kuma ne mai kiran isa. Shi sa Allah ke mata kwara da sunayensa. Shi sa Allah ya zama a bayansa, wallahu ya asbuka minan nas. Shi sa Allah ke raka shi ko ina za shi. Mai hasbukan lahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Shi isa annabawa suke neman zama da Muhammadin Rasulullah. Shi yasa a kiyama ake mai da kowa dan maula, dan a nuna shi ne ya isa. Shi yasa aka mai da aljanna a kulle, ba wai mabuɗi ne annabi zai sa ba, automatic in ya zo gaban ta take buɗewa. Shi yasa ake tuhumar kowa banda mai Allahu. Kowa mai ake tuhumar sa kusancinsa da shi. In ka kusanci da annabi wallahi ka sha. Duk bala'in kabari annabi ake tambayar ka, kuma shi kaɗai ne makhluki da ake tambaya a kabari. Ba a tambayar kowa a kabari in dai abin halitta ne banda mai gidanmu. Daga barra kuka sai shi, to ga kuma za ta tambaye ka bayan shi. In kuma ka canke shi ka sha, in ka fada a kansa to duk ibadar ta faɗi. Uban Fati, baban Abdullahi, uban Zainabu, mai duniya da lahira, da kai ake samu, da kai ake tsira, kai ake ɗambara, da kai ake guzuri, da kai ake tafiya, da kai ake tashi. Mai kai ya sha, mara kai i wahala. Shi yasa za ka ji cewar ko mai bala'in da ɗa yake in ya samu manzon Allah to ya gama bala'i. Duk arzikin mai arziki in ya rasa manzon Allah sai bala'i. Shi ba a san annabi a yi tagumi. A'a, rasa annabi ake ana tagumi min duniya ila al-akhirah. Yaya ba a tagumi ta na mana dan ribawu dan amama Imamuna Bilalu, shi babarsa ce baka, shi na ke bin Sauda, ɗan baƙar mace. Shi gadajjen bawa ne daga Banu Abdullah, barinsa ma suke a gaje shi. Ƙarshe ya faɗo wajen wane ne? Umayya bin Khalaf. Da duk bala'in duniya, shi dama a wahalar itashi lokacin ba kafin ɗan Abdu ya busa ƙahon dace, kafin ƙararrawar tsira ta kaɗa, shi aikinsa rake lema, ina kara bawansa a cikin ina kara ubangidansa a rana, bai taɓa sanin da ‘'yanci ba.